Dalilin komawarmu cikin jam'iyyar NDC abu ne wanda yake a bayyane, kuma duk ɗan Najeriya ya kamata ya sani, duk ɗan siyasa ya kamata ya san cewa zama a cikin jam'iyyar ADC a yanzu, daga irin abubuwan da suka auku daga shari'ar da mai shari'a Joyce Abdulmalik ta gabatar da kuma abin da Supreme Court ta yi Alhamis da ya shige, ai ya kamata mai hankali duka ya sani cewa jam'iyyar ADC ga mai hankali ba inda za ka ɗebi ƙwanka ba ne ka zuba a cikin kwandonta. Kuma tun kafin a yi wayancan shari'o'i mun kwana da sani, domin irin shinshine-shinshine da muke yi, an nuna mana cewa jam'iyyar ADC na faƙila tana da matsala. Amma muka ce matsalar kuma a shari'ance. Amma duk da haka muka ce bari mu gani a ido. To mun gani, in ba dai ba mu son mu tsaya zaɓe ba, ai bai kamata mu dawwama a ciki ba. Da Amaechi da mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar 'yan uwanmu ne, kuma Allah ya ce kada ka so wa ɗan uwanka abin da za ka so ma kanka. Saboda haka ba ma fata su zauna cikin hatsari. Amma ga mai hankali mun gaya musu kuma mun nuna musu cewa tsayawa a cikin wannan jam'iyya yana iya zama hatsari. In kaga bai zama hatsari ba, to wannan fitar da muka yi shi yasa gwamnati za ta iya ƙyale su. Su ma da za su ji maganar mu, da ba su tsaya a jam'iyyar ADC ɗin nan ba. Kaga abin da ya auku a shari'a, aka ce ma an ji ba'asin kowa, amma yanke shari'a sai illa masha Allahu. To za su jira ne, zaɓen zai jira su ne har sai illa masha Allahu? Tun da farko fa ni na faɗa, shi yasa na ki shiga jam'iyyar ADC in yi rajista, cewa kada mu taru a gu ɗaya Tinubu ya jefo mana bom mu mutu ga baki ɗaya. Yaƙin Bagobiri ne a mazaya a kai iri gida. Shi yasa muke jin daɗin ko kuma muke fatawar cewa a rarraba kawuna a yanzu. Duk wanda ya saura mu 'yan adawa kafin zaɓe, ko da kwana ɗaya ne ya rage, mu taru mu goya wa wani mutum baya don ya kada Tinubu. Ca nake kun yadda cewa 'yan kudun su yi mulkin a yi karɓa-karɓa. Ni gashi ina adawa da shi, ina adawa da haka. Na je Constituent Assembly 1987, na je Constitutional Conference abin nan 1994, na je National abin nan Conference na Jonathan 2014. Duka na yi adawa da karɓa-karɓa. Ba 'yan arewan suka ce don a zauna lafiya a bar mutanen kudu su ba? Wa'anda yanzu suke goyawa suke cewa ai arewan, ba su suka je suka kawo Obasanjo ba daga kudu? Sun manta ne? Ko ba su suka tsaya ba, janar janar ɗin sojan suka ce sai Obasanjo ya yi? Su ba 'yan arewa ba ne? Cin shugabancin ƙasa wani aiki ne? Me aikinsa? Tinubu da nawa ya ci shugaban ƙasa? Ba da miliyan 8 ba? Ƙuri'ar fa Katsina kenan da Kano. Inda mutanen Kano da Katsina suna da hangen nesa, suna iya tada ɗan takara gaba ɗaya su zuba masa ƙuri'a ya kada Tinubun, jiha guda biyu rak a cikin 36. Saboda haka wannan sana'a ce tamu. Amma sana'a dai in wannan dai siyasa shekara 48 nake yi, ai ko da kashi nake ɗiba, yanzu na samu maganin da kashin ba zai zuba a jikina ba, ko kuma warin ba zai iya damuna ba.